Na yi addu'a, ce Allah, in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba, ina cikin nutsuwata.
Mahaifiyar Umar ta ce ɗan nata ko goro baya ci, ballantana taba sigari, sannan ta san shi da zafin nema, hasali ma sana'ar gini yake yi. Kullum da safe in zai fita zai bata 1,500 ya ce, "Mama, gashi a sai omo." Kwatsam kuma sai ta ji wannan abu ya faru, 'yan sanda sun zo gida sun ce ana neman Umar.
Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala, na yi addu'a, ce Allah, in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba, ina cikin nutsuwata. Tsakanina da shi zai ban 1,500 in gwaki sai kenan, ce Allah amfana. Tunda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa ba.
Wani ɓangare kuma mai ɗaukar hankali game da wannan mummunan al'amari shine yadda Umar ɗin ya amsa cewar su ne suka yi kisan mata biyu, amarya da kishiyarta, a Tudun Yola, inda nan ma mahaifinsa Malam Awal ya ce shi ma baya-bayan nan an kashe masa 'yarsa aka cire mata idanu. Shi ma ya ce a wannan karan yana zargin Umar ɗin da aikata wannan al'amari.
Abin da ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwan matata da kishiyarta, har ma 'yattawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ƙarshen ita ma 'yatta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka zuwa wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata iri-irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su.
Wannan abu dai ya ɗimauta al'ummar jihar Kano sosai, ta yadda ake ganin me zai sa mutum ya bibi danginsa da irin wannan mummunan al'amari. Wasu dai na zargin hakan na da nasaba da ƙungiyoyin asiri ko kuma tsibbace-tsibbace. Yanzu dai kallo ya koma ɓangaren jami'an tsaro wajen ganin irin rawar da za su taka domin binciko waɗanda ke da alaƙa da wannan mummunan al'amari tare da daƙile faruwar hakan a nan gaba.